Lale marhabin izuwa tashar North Media 24 da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da ɗumi su.
Jam'iyyar ANPP ta garzaya kotu tana son a haramtawa dukkan 'yan takarar APC na Kaduna shiga zaɓen 2023. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Sai a gyara zama domin a ji cikakken labaran. Jam'iyyar New Nigeria Peoples Party (NNPP) ta shigar da ƙara a babbar kotun tarayya da ke jihar Kaduna, tana neman a haramtawa 'yan takarar APC shiga zaɓen 2023. Jam'iyyar mai alamar kayan marmari ta shaidawa kotu cewa 'yan takarar na APC ba su bi ƙa'idodin zaɓen fidda gwani ba, don haka bai cancanci su shiga zaɓen nan gaba da za a yi ba mai zuwa. A baya-bayan nan wasu ƙungiyoyin matasa na jam'iyyar na NNPP sun buƙaci jam'iyyar ta canja ɗan takarar gwamnanta Suleiman Hunkuyi kan zarginsa da cin amanar jam'iyyar ta NNPP a baya. Jam'iyyar NNPP ta garzaya babban kotun tarayya da ke Kaduna tana ƙalubalantar halascin 'yan takarar na jam'iyyar APC a jihar, kamar yadda jaridar The Cable ta rawaito. A ƙarar da ke gaban mai shari'a Hadiza Shagari, NNPP tana neman kotun ta haramtawa ɗan takarar gwamnan na APC a Kaduna da 'yan majalisu a jihar shiga zaɓen na 2023 da za a yi nan gaba. Don haka jam'iyyar tana roƙon kotun ta umarci INEC ta ɗauki matakin da ya dace na cire sunayen 'yan takarar daga jerin sunayen 'yan takarar da suka dace ko suka cancanci yin zaɓen da za a yi a nan gaba. To jama'a, ƙarshen wannan labari namu kenan, sai wani lokaci in Allah ya kai mu. A huta lafiya daga North Media 24, wannan tasha taku ce. Huta lafiya.